Bari in ba ku wata kissa wanda za ta ba ku mamaki wallahi. Yarinya ce malam Saliha, Saliha bisad, ina fata an fahimta. Saliha baiwar Allah malam. Malam sai aka yi kuskure, sai aka aurar da ita ga wani bawan Allah, ana ganin sa nutsatse, ka san comrade malam. Eh ba matsala, ka san shi comrade, da shi kawai akar makalla. Ka san shi comrade, wato idan kwamarancinsa ya kai kwamaranci, ya kwamarantu sosai, na fata an gane, to wallahi ko yana molawa ba za ka gane ba. An gane ko yana molawa aiko? Yawwa. Ko yana molawa ba za ka gane ba. Malam ya zo shi a matsayin ustazu. Shi Allah gafarta malam, aka ce a'a barka da zuwa, ya ce masha Allah la quwwata illa billah. Ya ce wato wannan baiwar Allah na gani mai suna Amina, kuma na lura cewa saliha ce. Yana yi yana fitar da kalkala sugura da kubura fa. Ina gaya muku wannan magana. Aka ce masha Allah. Ce to shi yasa na ji ina son ta, na ga cewa ya kamata ni da kaina na iso da kaina, wato ne ainihin bayanin da zai sa a fahimce ni. Babban yarinya ya kalli babanta, baban ya kalli babban, kalli babban ya kai wannan fa da gaske ne fa. Ce to insha Allah in an amince zan turo magabata. Suka ce to ai kai ma ka wadatar, ai wannan kuma wannan magabata. Yace a akwai iyaye, wato mu musulmai ne Ahlus sunna, bai kamata a ce mu yi abu babu Comrade yayi jawabi mala, kowa ya gamsu da bayanan comrade. Wallahi aka ɗauki yarinya aka bashi. To kun san me ya faru? Comrade ashe yana shaye-shaye, yana molawa ba a sani ba. To a takaitan takaitawa rigima ta haɗa su da comrade bayan an yi aure. Ƙarshe suka kira comrade suka tilasta shi cewa sai ya saki yarinya. Wallahi wannan labarin za ku sha mamakin ƙarshen sa yadda ya ƙare. Aka matsa sanda ya sake ta. Da ya sake ta, ta dawo gida. Bayan ta gama idda sai aka ɗaura mata aure da wani. Wallahi malam sai ya zama zamanta da wannan wanda ta aura daga baya, muninsa ya ninka sau 100 akan zamanta da comrade. Kuma wallahi wancan ɗin baya shaye-shaye, nitsatse ne, amma sai ta ƙi ta zauna a gidan. Yau yaji, gobe barkono, jibi tattasai da attaruhu, gata albasa. Ina fata an fahimta. Yau ta tafi gidan inna ta gangare, gobe ta tafi gidan gwaggwa ta kan tudu. Ta gangaro daga gidan inna ta gangare ta hau kan tudu gurin gwaggwa ta kan tudu. Haka aka dinga fama. Ƙarshe dai aka zauna aka ce mata me kike so a ce tana so a maida ita gidan mijinta na farko. Aka ce kwamara ɗin, tace ƙwarai da gaske. Aka yi juyin duniya, ta ce wallahi sai ta koma. To ke meye dalilin da yasa ke son zama da shi? Yaron nan fa yana shaye-shaye. Ta ce ita dai a haka take son kayanta. Kuma shi idan ya sha bai dukanta, bai zagi, bai kaza, za zai su ɗan yi hayaniya haka daga ƙarshe su shirya. Bal ma ba wanda ya san yana shaye-shayen sai bayan auren ya mutu. Ina so ku fahimci kisan nan da kyau. To sai aka haɗa ta da wata addatta mai hikima, aka ce da Allah ta tambaye ta me dalilin da yasa ta nace ta koma gidan yaron nan. Kun san me yarinyar nan tace? Tace ta lura duk ranar da ya bugu, ya mola, ya mola, ya mola, ya kwamarance sosai, tace to ta fi jin daɗin harka da shi a wannan daren. Da haka tun da ta je gidan wancan, ku lura wallahi magana ce mai muhimmanci, ina so ku gane.
Tunda ta je gurin wancan ta gagara fahimtar kanta a mu'amalar da take yi da shi na kwanciya. Da haka kullun dare tunanin ta waye kwamaret. Da'iwar haka shine da kaza, da'iwar haka shine da kaza. Ko sai na fito muku da abin ne ka? Ina fata an fahimci magana. Tace dan haka in suna so ta zauna lafiya kuma suna su zauna menene lafiya, to za ta koma gidan kwamare kawai shine zaman lafiya. Wallahi ƙarshenta da aka gama ɗiban kwai tara tsina na san da yarinya na ta koma gidan nan sannan aka zauna lafiya. Da Allah wannan sirrin ka taɓa sanin sa in ban da yau? To saura kuma ka je ka ce kai ma bari ka mola dan ka zama kaman kwamare. Ka da ku a lahira billahi allazi la ilaha illa huwa ba ruwana. Eh dan wani yanzu haka zai ɗauke ya ce okay ashe malam haka ne, a'a ba haka ba ne. Ina fata an fahimci magana. Kawai na kawo muku ne a babin in mace ta liƙe wa mutum to akwai wani sirrin ta sa ta liƙe mishi, kubatta. In ta ce sai ta koma, kubatta. Bahaushe ya ce wai kowa zai haɗi gatari riƙe masa menene kota, ka taya shi ya haɗiya ya gani in zai yiwu. Ina fata an gane. So don haka mu dinga nazari da tunanin yaya makomar iyalanmu take.